Duk macen da ta haɗa wannan haɗin ba ta ga ruwan ni'ima yana bulbula a jikinta ba, to tabbas tana da babban matsala. Kuma ya kamata ta zauna ta yi zaman ta natsu, ta gane matsalolin da ke damunta. Idan abin da ya kama asibiti ne, ta je a yi mata duba ta musamman. Ƙila tana da matsalar gonorrhea ko staphylococcus ya riga ya ci jikinta, shi yasa take bushewa, shi yasa idan aka zo mu'amala take samun ɗan karen zafi, gashi nan gashi nan gashi nan. Amma in dai ba haka ba, duk yadda kike bushewa kika yi amfani da wannan, ko me wannan matsalar ɗin da na faɗa, za ta iya samun wato taimakon gaggawa na lokaci yanzu yanzu kafin ta je ta treatment. Amma idan kuma ɗabi'a ce ko yanayi ko kuma yanayin makan, yani gurin da mutum yake zaune yana da zafi, ko wato weather tana da wani zafi ya sa mace take samun irin wannan matsalolin, za ki ga yadda ni'ima za ta riƙa kwarara a jikinki. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na kowace rana. Uwar gida, amarya, sai ki samo abin rubutu, sai ki zauna tsaf da biro da takarda, ki saurari abin da zan haɗa, zai amfane ki, ya amfani 'yan uwanki, ya amfani 'ya'yanki. Nan gaba za ki 'ya'ya za su kawo miki matsala, sai ki ɗauko wannan sirrin ki gaya musu. Kai ƙarshe ma har kishiyarki sai ya amfana, in gaya mata, za ki samu lada. Allah ya sa mu dace. Matsala ce ta ɗaukewar ni'ima, ɗaukewar sha'awa. Wannan haɗin ba a nan ya tsaya ba, yana gyara fatar jikin mace, ya sa ya santsi, ya sa ya kyau, ta sa kuma ta fresh, ga kuma ni'ima a jikinta wadda zai taimaka mata wajen ibadar ta zamantakewar aure. Abubuwa ne guda huɗu zuwa biyar in na ƙara za ki amfani da shi, ‘yar uwa, wajen abubuwan da za ki taimaka ma kanki, ki taimaka ma mai gidanki. Na farko, abubuwan da ake so ki amfani da shi shine akwai cucumber, cucumber sai a rubuta. Na biyu akwai dabino, dabino sai a rubuta. Na uku akwai kankana, kankana sai a rubuta. Na huɗu akwai kanumfari, kanumfari sai a rubuta. Na biyar akwai madara, madara ta ruwa sai a rubuta. Na shida akwai zuma, zuma sai a rubuta. Waɗannan abubuwa guda shida su za ki haɗa, ki riƙa amfani da su kullum sau biyu a rana. Za ki sha da safe, za ki sha bayan sallar la'asar, kamar yadda nake faɗa sakaliya. Insha Allahu rabbi za ki ga taimako wajen Allah. Ya za ku haɗa wannan haɗin? Na farko za a samu cucumber guda ɗaya babba, to sai a raba ta biyu. In an raba ta biyu sai a yayyanka ta, a yayyanka ta, sai ki sa ta a gefe. Na biyu za a samu kankana. Kankanan nan ba a cire ƙwallon, ba a cire ɓawon. Ita ma abin nan ɗin, wannan ɗin cucumber ɗin, ba a cire ɓawon, ba a cire komai. Hakan ta yadda take haka za a yayyanka su, a haɗa su guri guda. Kankana a yayyanka a haɗa, cucumber a yayyanka a haɗa. Sannan sai kanumfari. Garin kanumfari ana so a samu rabin ƙaramin cokali sai a zuba, rabin ƙaramin cokali sai a zuba. Bacin an zuba sai a samu madara ta ruwa gwangwani ɗaya, gwangwani ɗaya sai a zuba. Idan aka zuba sai a samu ya'ani zuma cokali uku, cokali uku sai a zuba. Dabino za a samu kamar ƙwara shida, ƙwara shida sai a jiƙa shi, sai an jiƙa shi ya jiƙu, sai a cire ƙwallayen a zubar da su. To dabinon shi za a ɗan daddaka sai a zuba. Wannan ruwan dabinon da aka jiƙa sai a haɗa shi a cikin wannan haɗin. Sai ki samu blender ki, ki markaɗe su, ki markaɗe su, ki jajjaga su. In ba ki da Wato abin ga yani blender, ki jajjaga shi, zai yi kitif kitif. Abinci ne kuma magani ne. Wannan haɗin shi ake so ki. In kina da fridge, kina ɗan iya sawa kaɗan ya ɗan yi sanyi. In ba ki da fridge, ya ki iya sa ƙanƙara kaɗan saboda zai kai yamma. Wannan haɗin da na haɗa muku shi ne za a yi amfani da shi so biyu, so biyu a rana, so biyu a rana za a yi amfani da shi. Za ki raba shi biyu: da safe kafin ki ci komai sai ki sha rabi, da la'asar kafin bayan la'asar kafin magariba sai ki sha rabi. In Allah ya yarda, na yi muku alƙawari, bi iznillahi rabbi, za ku ga yadda ni'ima za ta riƙa bulbulowa a jikinku. Ki wannan yau, ki wannan gobe, ki samu sati kina yi. Kowace irin bushewa kika yi, ki wannan haɗin, cikin yarda Allah zai taimaka miki. Kuma kamar yadda nake faɗa kullum, idan kin haɗa yayi, ki sanar da al'umma annabi. Duk wanda kika san tana da irin wannan matsala taki ta bushewa ko ta jin zafi ko kaza kaza, wannan zai taimaka wa mata matuƙa gaya. Allah Ubangiji ya bada ikon gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma assalam.